Ni sunana Brigadier General Maharazu Ismaila Tsiga mai ritaya. Ina a garin Tsiga a Bakori Local Government a Katsina State. Ni ne wanda na fito takara. Takarar nan da na fito kuma, General bai zo da kanshi ba, an zo ne har gida, an bi shi duk inda aka bi shi da roƙon arziki da ya zo ya yi takarar nan a wannan jam'iyya. Na ga yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan an ce ka zo ka yi, kada ka ce ba za ka yi ba. Na amsa na ce zan yi.
Lalle kam za mu gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala kamar yadda ya shirya muka bi shirin shi. Yau ne a timetable din wannan babbar jam'iyya tamu NNPP aka aje na musamman bayan an ɗaɗɗaga wajen so uku cewa lalle za mu primaries. A cikin irin yadda aka tara mu aka faɗi mana, a Katsina State ne ke magana, Daura Zone, Katsina Zone da kuma Funtua Zone. Yau ce ranar da za mu yi wannan, kuma an tabbatar mana da cewa ba primaries za mu yi ba. Menene za mu yi? Ba su son rigima, ba su son tashin hankali. Sun nemo dattawa guda uku a Funtua Zone, a Daura Zone da kuma Katsina Zone, wanda affirmation za a je a yi, ba za a amfani da abin da ake cewa primary election ba, domin sai akwai ɗan takara biyu ko uku ko sama da haka shine ake primary election. Idan mutum ɗaya ne, to sai a je a confirming ɗin shi, su delegates da exco su yi confirming ɗin shi, shikenan ya zama ɗan takara. Dukan mu baki ɗaya mun san wannan, mun amince da wannan, mun tafi da wannan, mun tafi muna tallar wannan jam'iyya tamu mai albarka a kan wannan ƙudiri mai kyau na jam'iyya. To yau Daura Zone sun kammala nasu lafiya lau. A kan me? A kan wannan affirmation ɗin mutum ɗaya ne. Katsina Zone sun kammala nasu a kan affirmation ɗin nan kuma mutum ɗaya ne. Mun tafi daga nan Katsina zuwa Funtuwa da jama'anmu, domin motocin da muka tafi da su sun ɗara 200. To kuma ga jama'ar da aka yi. Me yasa? Su taya mu murna bisa ga affirmation da za a yi mana yadda aka yi masaura. Unfortunately, a Funtuwa Zone ba mu samu haka ba. Muna zanne, mun isa, bayan mun shiga cikin gari, mun kewaya, mun gaida jama'a da motocin nan, mun ga irin yadda suke nuna mana gudunmawa, goyon baya, suke nuna mana cewa lalle lalle jam'iyya mai kayan marmari ta samu ansuwa a cikin zukatansu. Muka dawo sinima, muka jira waɗannan officials suka zo, to sai suka zo mana da wata magana. Maganar da suka zo mana da ita shine, mu yanzu mun zama mu biyu. Kuma da suka taho, maimakon a yi magana ni da ne wata da watanni ina tare da su, ni da na fara cika fom ɗin, sai aka ce a'a, an samu wani guda ɗaya wanda suka ƙara, mun zama guda biyu. To ba za a yi consensus ba, sai dai a yi affirming ɗin shi kan wani excuse guda ɗaya na wata 'yar takarda da ban samu na sa ba, kuma laifin nasu ne da ba su sa ba. Amma da irin waɗannan abubuwan da aka taho da shi ga baki ɗaya tun daga farko har ƙarshe, muna zanne da su, muna tare mu, muna meeting, sai na ga to ashe abin dama kila akwai wata manufa, shi yasa yau ta tabbata a haka. Zaɓe na yi daidai ƙoƙari na, domin ni kaɗai ne ɗan takara da na je. Wanda aka ce zai yi bai je ba, ba mu ga mutanen shi ba. Delegate sun zo daidai nan ba ɗin da muke so su zo, to amma ba a samu an yi ba, saboda shi zan faɗe shi with all sincerity as a matured person, Na menene shi ya buɗe baki ya faɗi mini, ya ce mini shi an ce ne ya taho ya confirming Talau a wannan takara. Na ce a'a, to a madadin ne awa kuma? To jama'a suka taso har da escort din, wallahi gari tashi suka yi, ya escort din suna tafiyarsu. Domin ne yanda Subhanahu wa Ta'ala bayan kanmu ba ne ya sa mu a cikin zuciyarsu na ƙaunar lalle mu yi. To suka ga cewa tunda an tafi ana propaganda, ni na janye. Haka muka iske a cikin garin Funtuwa ana ta yi, na janye, su ne za su yi, Tallau ne zai yi, ni na janye mashi. Na zo ne addressing din su gabaki ɗaya, ce musu wannan magana ƙarya ce, wannan magana ba ta da asali ko kaɗan. To sai in dawo maka wajen batun muka zanna da wannan vice chairman na Funtuwa zone, muka yi magana da shi, ya ce ba zai iya yin komai ba sai ya buga ma uwar jam'iyya. Uwar jam'iyya ta ce to abin da ya kamata a yi shine mu taho wurin ta ni sai shi, a zo a tattauna a ga menene mafita. To abin da kowa ya dinga magana a kai na rashin gaskiyar wanda aka nuna, shi kan shi bawan Allah nan Alhaji Hadi Mai Dawa ya yarda an yi kuskure daga inda suka taho. Shine ni dai ba wanda ya faɗi mu, ba wanda ya yi mini magana, shi kuma an turo shi ne domin ya confirming wannan. Meye dalili? Babu. A cikin irin ƙoƙari na da mai domin samun zaman lafiya, na yi ƙoƙari na kira shi chairman Sani Litiyan Kwani, ban same shi ba. Na sami Nura Khalil, na faɗi mashi kai a zone ɗinka da kuma zone ɗin da nake takarar nan gafa abin da yake faruwa. Ya ce to da Allah in ba shi minti 2. To har yanzu dai ba mu yi magana da shi ba, na buga na buga ban same shi ba. Na uku na kira Senator Yan Doma, ya ce gaskiya fi sabilillah ba a kyauta ba, amma idan ba za su yi maka ba, ina quoting ɗin shi, to ga nambar Kwankwaso ka buga mai. Nace a ina da nambar Kwankwaso, na buga mashi, ban Allah nan ya ce a'a, ba za a yi haka ba, mu yi haƙuri a yi wannan zaɓe na delegate ko kuma a yi consensus, ko kuma in ni kaɗai ɗin ne lallai a famin ɗina in tafiya ta. To mun jira, mun jira, mun jira, bawan Allah ne ya ce shi ba a bashi wannan doka ya abin da ya yi ba. To kun ga ko a nan wurin idan muka kalla, muka duba, muka sa idon basira da tunani, mun ga cewa akwai kuskure a wani wuri, saboda doka ga abin da ta shimfiɗa, in ku biyu ne ko a yi consensus ko kuma a yi primaries. Amma shi ga abin da aka ce ya zo ya yi. Aka zanna, Allah ne ya kare, kuma mun gode mashi shi Allah da ya kare. Domin ne irin cikin jawabin da yake yi, sauran jama'a ba su yadda ba, ba su amince ba, aka dinga mashi ihu, kuma Allah kaɗai ya cece shi. Kowa ya san yadda Funtuwa take. Na riƙe hannun shi, na tabbatar musu da cewa shi ɗan aike ne, an turo shi ne. To abin da ya kasance kenan a wannan gamu mun dawo cikin garin Katsina domin mu samu uwar jam'iyya, mu ji menene kuma za a yi na gaba. Amma kamar shi ya buɗe baki kafin ya taho ya ce za a aje wata rana wanda za a yi wannan election ko kuma a consensus, biyun zai faru insha Allahu in muka je wajen jam'iyya.